ألزمناه طائره في عنقه نخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها.
Na'am.
ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أيها الإخوة الكرام البررة، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan gari na Donga, Wukari Local Government. Donga Local Government. Kaji mutanen Donga an kai su ƙarƙashin Wukari suka ce la la la, Donga Local Government. Donga Local Government. Allah muna ƙara maka godiya. A kuma wannan jiha ta Taraba, jihar Izala da Sunna. Abin da yasa na ce jihar Izala da Sunna, da aka yi rabo a ƙungiyar Izala Taraba ce ta kwashe babban kashi. Shugaban ƙungiyar na ƙasa baki ɗaya, Fadilatu Sheikh Imam a Dr. Abdullahi Balalau, ɗan Taraba ne. Shugaban majalisar malamai na ƙungiyar ta ƙasa baki ɗaya, Dokta mai digiri da digirgir da digirdigir, taɓani ka sha hadisi, ɗan Madina, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, shi ma ɗan ina ne? Ɗan Taraba. Wannan shi zai gwada muku cewa jihar Taraba ita ce Izala. Allah ya ƙara wannan jiha ɗaukaka. Shi yasa ban yi mamaki ba, mun fito daga doguwar tafiya, mun je har ƙasar Ingila, mun je birnin London, mun je Cambridge, muka wuce ƙasar Turkey, mun je Istanbul, mun je Ankara. Da shugaban ƙungiya na ƙasa da daraktar project na ƙungiya na ƙasa, Injiniya Ashiru Baban Daidai, shekaran jiya cikin dare muka sauka a Abuja. Akan yau za mu wuce Gombe mu gano iyali. Shugaba ya ƙarisa Yola ya gano iyali, amma shugaba ya ce ganin iyali bata taso ba. Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya yi kira, sai an ansa kiran dokta. Ya ce daga can Awo ta zarce zuwa jihar Taraba. A Taraban ma a dage sai an iso Donga. Bai yi mamaki ba. Ni na san jihar Taraba kaɗai ke da wannan gata a wajen shugaba. Wani abu da zai ƙara baku sha'awa shine dalilin shigowar tamu. Ɗaya daga cikin 'yan uwa maluma masu da'awa a wannan ƙasa, ba za ka gane aikin da suka yi ba sai ka je jihar Rivers, sai ka je Port Harcourt, ka haura zuwa Bonny Island. Lokacin za ka gane aikin da bayin Allah nan suka yi wa sunna. Ruwa abokin aiki, in ji Malam Bahaushe. Injiniya Muhammad Rabi'u Abdullahi Musa shine Allah ya ba karuwa ta aure. Kuma aka yi wani abu da ake cewa walbani walbaka walhanani walƙememe. Me nake nufi da wannan magana? Farko dai shi injiniya yawo amarya, ya lallaba ya samu Malama Lubana Muhammad Sambo. Kamin a ankara a gane abin da ke faruwa, walfauro da gaggautawa fararun farilla ne ya yi huf da ita. So bayan ya yi huf da Malama Lubana, ya tabbatar ta shiga hannu. To kuma shi ma sai ya ba da yarsa a aure, Malama Rashida. Waɗannan auren raki duka yana addu'a Allah ya musu albarka. Allah ya azurta su da zuriya tayyiba. Allah ya sa a haifi 'ya'ya waɗanda za su amfani Islam. A haiho mana sojojin kundun bala na addinin Musulunci. Ɗa na farko da amare za su kawo mana duniya, a haifo mana Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautin Sunna. Kura tun kina karama sunan ki ya ɓaci wajen 'yan bidiya. Ɗa na biyu a haifo mana mai gida, limamin turnuku na Afirka, Sheikh Abubakar Giro Argungu. Ɗa na uku a haifo mana shahidi Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano. Ɗan auta kuma ga Alaramma Nasiru gangaren daga Gwandu, sai a gangaro mana da shi. Daga nan amare in sun ga dama su ƙara, in sun ga dama su bari, we don't have any problem. Mu a wajenmu an samu abin da ake cewa absolute performance. To ku saurara ku ci.
Idan ana so aure ya daɗi, malamai suka ce Ƙur'ani ya ba da ƙa'idoji guda 10. Waɗannan ƙa'idoji guda 10, duk auren da ya tattara su, to wallahi ango ya fara ɗana aljanna tun daga nan duniya. Kuma irin wannan ango ya cancanci ya shimfiɗa tabarma ya zauna a zo ana masa congratulation. Ya jefa kuma ya cafke. Amarya da ta samu irin wannan aure ta fara ɗana aljanna tun daga nan duniya. Kuma irin wannan amarya ita ake cewa ta yi sa'ar ɗaki. Allah ya sa waɗannan ƙa'idoji su tabbata a cikin aurarrakinmu.
Amin.
Ƙa'ida ta farko, ango, yayin da za ka yi aure, ka auro amarya, to yayin da za ka zauna da ita, ana so ne ka riƙe ta a matsayin abokiyarka. Ka riƙe ta a matsayin abokiyarka. Idan ka riƙe ta a matsayin abokiyarka, to a lokacin ne auren zai daɗi. Kar ka zama kai kawai aikin ka shine ba da umarni a cikin gida, sai ka ce General Burtai a Sambisa. Ba haka ake, gidanka ba barikin soja ba ne. Balle ya zama kullum kawai muzurai ake da ba da umarni. Ban gane ba, ya za a ce 2 o'clock ba a gama abincin rana ba, aka ƙara bala'i zai sauka a gidan nan. Abincin dare 6:30 an gama, breakfast 7:30 an gama. Wannan ba miji sunan shi ba. Wannan ba za a kira ka da miji ba. Ana so ka riƙe ta a matsayin abokiya ce, abokiyar rayuwa da kuke shawara tare. Ya za ka gane wannan? Alƙur'ani mai girma da ya zo zai jingina mata zuwa ga miji, sai ya jingina ta a matsayin abokiya, domin yadda za a yi kawai kenan a zauna lafiya. Ƙur'ani ya ce yau mai firul mar'u.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allah ya ce idan kiyama ta tsaya, ranar kiyama, yau mai firul mar'u min akihi, ranan ne da mutum ke gudu wa ɗan uwansa. Mutum zai ga ɗan uwansa ya gudu, baya so su haɗu, saboda watakila akwai wani haƙƙi a tsakani, yana jin tsoron Allah ya hisabi. Yau mai firul mar'u min akihi. Sai Allah ya ce wa ummihi. A wannan rana duk ƙaunar da mutum yake wa uwa da ƙaunar da uwa take wa ɗanta, idan ɗa ya ga uwa gudu zai yi, ji Allah madaukakin sarki. Wataƙila akwai haƙƙinta da bai bayar ba, yana tsoron ta kama shi ta kai shi gaban Allah a hisabi. Wa abihi, duk wahalar da uba ya sha akan ɗa, idan ɗa ya ga babansa a filin kiyama, Allah ya ce gudu zai yi. Sai Allah ya ce kai ba ɗan uwa da uwa da uba ba, wa sahibatihi, idan mutum ya ga abokiyarsa, wa sahibatihi, idan mutum ya ga abokiyarsa nan ma gudu zai yi. Wa banihi, haka nan in ya ga ƴaƴansa gudu zai yi, ba zai tsaya ba. Tambaya nan gurin da aka ce wa sahibatihi, zai guje wa abokiyarsa, wace ce sahibatihi din? Man hiya sahibatuhu? Da aka ce wa sahibatihi, duk malaman tafsiri na duniya sun yi ittifaki cewa sahibatihi da Qur'ani ya ce abokiyarsa, yana nufin wa? Matarsa. Kenan matarka abokiyarka ce. Abinda ake buƙata ta zama abokiyarka ta fira, da za ku zauna a yi fira, a ɗebe wa juna kewa. Kuma in kana tari da matarka sai ka sa haƙuri, domin ba ta iya tari ba, musamman amarya. Kana iya zuwa kana ta bayani, ka daddage, kana ta zubawa, kai ne Zubairu. Sai ka zuba, ka zuba, ka kai wani mataki, ta ce dakata, ka ce wallahi tallahi. To idan baka sani ba sai ka fusata, ka ce ban gane in ce wallahi tallahi ba, kina nufin zan miki ƙarya kenan? Ta ce a to ƙarya kuma wane ne bai yi? Ce ke saurara ki ji, billahi lazi ke ɗan tsugunnin ki ba ke san miki ƙarya ba, ba ke ba ko ubanki Alhaji na ta'ala bai kai. Aure ya shiga rikici ko bai shiga rikici ba? Aure ya shiga rikici. Ka ji sabon ɗan izalar ƙauye, wa ya gaya maka haka ake yi? A haƙuri za ka yi da ita.
Ka ce wallahi, sai ka ki bata rai, sai ka yi dariya. Ka ce ban gane in ce wallahi tallahi ba. Na sha na tabbatar gaskiya ka faɗa. Ce haba amarya, ai ka'ida ce, ko da zan yi wa kowa ƙarya a duniya, ke ba dama na miki, domin ke matata, yadda nake son ki, nake ƙaunar ki, nake so ganki cikin farin ciki, to na miki ƙarya gobe da wani ido zaki kalle ni? Ta ce "Wannan kuma gaskiya ne." An wuce wurin ko ba a wuce wurin ba? An wuce wurin. Idan kuka kalla za ku ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a zamantakewansa da iyalansa, ba sai an gaya maka ya riƙe su a matsayin abokanansa ba. Kai mijin kai ne abokinta. Mu yanzu ta shegantaka aka bullo da ita, wai kai sunanka mai miji, wai amma bayan kai kuma tana da wani aboki, wai shi sunan shi bestie. Wai sunan shi me? Wai bestie. Shi bestie shine abokinsa, abokinta. Da shi ake fira, da shi ake waya, da shi ake soyayya. In ranta ya ɓaci shi zai lallashe ta, in ran shi ya ɓaci ita za ta lallashe shi, shi za ta gaya wa sirrin ta, ita ta gaya wa sirrin juna. To kai ya sunanka? Sunanka sakarai. Ba wani bestie, kai ne mijin kuma kai ne bestie. An gane karatu? Da kaga wani dan tsumburburin matashi ya zo ya ce, ai wane ne wani? Ai bestie na ne. Samu katako ka karya masa kafar baya. Kar ka bata wa kanka lokaci. Yanzu shegantaka ake yi. Wai yanzu idan mutum ya faɗa da matarsa ma, wai mata in ta yaji sai ta tafi wajen bestie. Shi kuma bestie fa goro ne, wai ta tare ɗakin shi. Wai ya bestie, wai shi ne zai rungume ta, yana shafa mata kai, yana ɗan shafa mata baya, har ma ya ɗan yi ƙasa ƙasa, yana Allah sarki bestie na haƙuri ake. Da Allah wannan criminal ne ko ba criminal ba ne? Kai bestie akwai ɗan wuta. Ko neman yarinya kake ka ji bayan kai wai kai you are a boyfriend, sannan in addition to you akwai bestie. Wallahi matsiyaciya ce, ka rabu da ita, ba matar aure bace. Ko ka aure ta sai ka yi nadama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda ya nuna wa matansa ƙauna irin ta zamantakewa, har tsere-tsere suke yi. On your marks, ready, go. Ruwayoyi da yawa sun tabbatar da wannan. Wasu ruwayoyin su nuna a gida, wasu ruwayoyin ma su nuna kan hanyarsa ta zuwa jihadi. Sun taɓa tsere-tsere da Aisha radiyallahu anha. Aisha radiyallahu anha tana amarya ba ta da nauyi, ta fille da gudu ta wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar ta ji daɗi, ta yi murna, ta yi dariya har ta gaji saboda farin ciki. Bayan ta yi cikar da ake cewa cikar ɗaki, manzon Allah ya ce yau ma a ƙara. Da aka ƙara manzon Allah ya wuce ta. Da ya wuce ta sai ya juya kalle ta ya ce mata hazihi bitilk. Da muna 1-0 yanzu mun dawo 1-1. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yakan yi wanka tare da matan shi, wanka tare da iyalin shi. Nawa ne a Donga suke yin wanka tare da matarsu? Wannan sunnar ana ɗabbaka ta a Donga? Nawa ne suke ɗabbakawa? Ka yi wanka tare da matarka sunna ce. Annabi yakan yi wanka da matarsa. Ku karanta Bulugul Maram, mafi yawan hadisan wankan janaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wajen matansa aka ruwaito, kuma sun ce tare suke wanka. Wani datan da take amarya suna yi, yanzu ta haifi yaya 7 ya daina, ko yaya 27 ta haifa kar a daina. Za a ɗabbaka wannan sunnar? Yaran ji kun yi shiru. Banda goro da Allah, in kaga goro zai daga hannu, riƙe hannun shi. Masu mata ake magana da su. Za a koma a ɗabbaka wannan sunnar. Wanda zai ɗabbaka ya ce Allahu Akbar. Kai ban yadda ba.
Ga wani goro can har tsawo ke karawa, Allahu akbar. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yakan ci abinci tare da matar shi. Kaga wannan abu ne da ake tsakanin aboki da wa? Da aboki, tare suke cin abinci. Ba shi zai baka sha'awa ba. Bayan tare suke cin abinci, Aisha radiyallahu anha tace har gurgure gurguren kashi muke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan na gurgura in mika masa, in ya gurgura ya miƙo mun, in na gurgura in yi passing masa back. In zai gurgura tace sai in kura ido na in ga ina zai sa bakin shi. Tace sai in ga ya sa bakin sa daidai inda na sa bakina. Tace sai in ji wani irin daɗi ya ƙara kama ni. Kai, hatta ka ɗauko loma ka sa mata miya ka ce amarya buɗe baki, in ta bi buɗe ka jefa mata loma, ita kuma ta yi kutta haɗe kamar wata kwaɗuwa. Do ya zo a hadisi, ya zo a mai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ƙirga sadakoki sai ya ce hatta luquma taj'aluha fi mra'atak, har lomar tuwo da zaka sa a bakin matarka manzon Allah ya ce sadaka ne. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadisi ya inganta, yayi alwala zai je masallaci, idan ya ga amarya a kusa sai ya dan biyo kusa da ya mata kiss tukuna sannan ya wuce, saboda gwada mata soyayya da ƙauna. Kai, wani daɗi sai sunna. Wai yanzu duk wannan sunna ne an watsar. Matarka ka ce mata ina son ki sunna ne. Da safe ka ce mata I love you my dear. Da rana I love you my princess. Da daddare I love you my queen. Dare yayi dare I love you my sweetheart. Kowa ya ka buga mu matarka in kun gama magana kamin ka aje, ka ce yar uwa ina son ki, sai kuma nan na sake kira. Ta ce mai gida kai ma ina son ka, sai ka ƙara kira. Da Allah aure ya tafi ko bai tafi daidai ba? Ya tafi daidai. To yanzu akwai wanda in ta bugo wayan ma daga nan zai hada fuska, ya sha mur, ya yi abusan kam ɗarira, ya kashe waya. Ta ƙara kira ya hada fuska. In ta ƙara kira ya fara tsaki. In ta ƙara kira da ya ɗauka da fada zai fara, ko sallama babu. Saurara, ba na son rashin hankali. Ni kamin na fito gida duk abin da ake so a gaya mu, a gaya mu. In na fito waje na gama, dole a banni in yi harkokina. In ba haka ba billahi lazi. Sauna kira mani sha sha sha. Wai in kaga sakarai ku taho tare. Ai wannan shi shine saunan, shine sha sha sha, shine sakara. Amma sanda yake neman ta aure ba riga an daura auren ba, wallahi ko cikin bacin rai yake idan ta bugo waya sai ya murmushi. Da an yi girin yana daga yana ganin ta sai wani daɗi ya kama shi, ya ɗan yi bazawarar dariya, ya kalli abokinsa ya ce billahi lazi mutumiyar ce, mutumiyar ce. Sannan ya ɗauka ya sa a kunne, ya wani makala murya sai ka ce wani tsohon ustazu, assalamu alaikum. Amma yanzu kuma saboda an daura musu aure ta zama matarsa, wai soyayya ta kare daga waje, yanzu kuma a cikin gida harkar ta zama shiririta. Kai Allah ka gafarta mana.
Amin.
Idan kana so zama ya daɗi tsakaninka da matarka, riƙe ta a matsayin me? A matsayin abokiya. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To amma ko kun sauna abin ban sha'awa, yayin da ka riƙe ta a matsayin abokiya, ita kuma ba a matsayin aboki ake so ta riƙe ka ba, ita kuma ana so ta riƙe ka a matsayin mai gida, ta riƙe ka a matsayin boss, ta riƙe ka a matsayin oga, ta riƙe ka a matsayin honorable. Kai ne His Excellency, kai ne His Royal Highness, kai ne His Royal Majesty, kai ne His Royal Eminence, kai ne. Ya za ka gane wannan? Shi kuma miji da Allah zai jingina shi wajen mace, sai bai jingina shi a matsayin aboki ba, sai ya jingina shi a matsayin mai gida, don yadda ake so ta riƙe shi kenan.
Na'am.
Alqur'ani mai girma ya ce wastabaqal baba.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب.
Aha.
قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Ai ba ku manta abin da ya faru tsakanin Annabi Yusuf alaihi salam da matar prime minister ba. Lokacin da ta neme shi, Annabi Yusuf tsoron Allah shi ya kare shi. Ya fara wa'azi, ya gane dai wa'azin nan bai karbo ba. Ƙarshe ce kafa mai na ci ban baki ba. Wasta bakal baba. Da shi da ita sai ga ana rige-rige an tinkari ƙofa. Dan ya danna da gudu, ita kuma ta biyo shi. Ya iso bakin ƙofa ta cin mashi. Ya kama hannun ƙofa zai buɗe, ita kuma ta kama rigarsa ta baya za ta jawo shi. Ya ja hannun ƙofa, ƙofa ta buɗe, ita kuma ta ja rigarsa, rigar ta yage. Me ya faru? Allah ya ce
وألف يا سيدها لدى الباب.
Allah sai ce nan take wa alfa ya sayyidaha, da ita da Annabi Yusuf sai suka yi kicibis da shugaban matar, sayyidaha. Ba ce wa alfa ya sahibaha ba, ba sai suka yi kicibis da abokinta ba, sai suka yi kicibis da wa? Sayyidaha, shugabanta, mai gidanta. Ba sani ba ko an gane. Ladal bab, a ina? A bakin ƙofa. Kenan me yake faruwa? Shi namiji da za a jingina shi zuwa ga mace, sai aka jingina shi a matsayin mai gida, shine oga, shine boss. Duk yadda ya ɗauke ta abokiya yake wasa da ita, ita kuma ta ɗauke shi shugaba ne, tana ba shi girma, tana ba shi respect, ta yi yadda cewa shine mai gida a cikin gida. Zai fita kasuwa, mai gida mai kake so a dafa maka idan zaka dawo? Ya ce a ki dafa duk abin da ya sauka. Ta ce haba mai gida, zan yi farin cikin gara gida dafa maka abin da kake so. Ya ce to dala in zai yiwu in ban takura ba, to tuwon saman bita da taushe, kuma kin san kin iya sarrafa kifi, da Allah sa kifi a ciki. Ta ce Allah ya ƙara wa mai gida daraja, Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara ɗaukaka. Umarnin magana ka umarni ce, an gama. Sai ji kansa ya wani girin girin, ya ce baki sani ba ta sallah. Ta ce ya ce in zan dawo in Allah ya yarda sai na canja miki waya. Saboda daɗi ya kama. Kun san shi namiji san girman tsiya ne da shi. Shi yasa in kina da hankali ko jayayya kike da miji ki kake damu da keke da gaskiya. In kin ce sai kin tabbatar da keke da gaskiya, matsala za a samu. Ya san bai da gaskiya, kar ki ɗauka bai sani ba. Amma saboda girman kan tsiya ba zai yadda ba. In kika ce dole sai an yadda kuma, to sai dai ai bala'in da za a yi. Amma da ya kin ja ya ja, ke ce kai umma ba karambani na ba, ina ne ina ja da kai mai gida. Mai gida Allah ne ya kara maka nasara, Allah ya kara jagoranci. Ai ƙwaƙwalwa ni an gwanda ma ban san mai ƙwaƙwalwa ne taka ba. Sai ce ai baki sani ba, lokacin da nake ƙarami ba a makarantar ta firamare, idan abubuwa suka sarkafe headmaster ni yake tuntuba sai yi bayani. Sai rigima ta kare kuma ta kare ba. Idan an tafi an tafi, wata ran da kai shi zaki zo yana magana cewa ke ke da gaskiya, dama can ya sani. Amma shi me yake so? Girma. Saboda haka Allah ya yi shi. Shi yasa Allah ya ce ya zama shugaba. Ya ce ar-rijalu.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض.
Sannan
وبما أنفقوا من أموالهم.
Allah ya ce ar-rijalu, mazaje, qawwamuna 'ala nisa, su ne masu tsayuwa akan lamuran mata, su ne shugabanni a cikin gida. Shi yasa ko anguwa zaki je, in kina so a zauna lafiya, tambaye shi ne mi izini. Mai gida idan Allah ya kai mu gobe, idan ka amince, kanwata Laraba ta haihu, ina so in je in gano jariri a madadin mu ni da kai. Ya ce a ba matsala, bari ma in baki wani abu ki sai kayan jariri a je a yi barkatu. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? In dai zaki girmama shi, ki bashi matsayinsa. Matan mu da dama ba su gane wannan ba. Yanzu mace in za ta je anguwa ba neman izini take ba, tana yin wani abu ne da ake cewa for your information. For your Labari take baka, ba dai mai izini take ba. Sai kuna zaune kuna ta magana, sai an dakata kan na manta. Gobe Laraba idan Allah ya kai mu, Talatu ta haihu, zan je in dubo ta. Daga nan zan wuce gidan Hadiza, an ce yaron ta bai da lafiya. Hajiya Shawai ka san tare muka taso. To ita ma an ce mu an kawo kayan auren yarta, zan je in ga me da me aka kawo. To daga nan in na ga akwai sauran lokaci sai in bi ta gidan ta Asubi, domin mun kwana biyu ba mu haɗu ba. Inda sauran lokaci sai ya tsallaka gidan Mairo. Yanzu Allah wannan neman izini take ko tana gaya maka program ɗinta ne? Wannan ba neman izini take ba. Wannan program take gaya maka. Ina magana da wani sai ya ce ma na gabar ta wani, ai wannan ma mai dama dama ce. Na ce ban gane mai dama dama ba. Ya ce ai wata kana dawa za ka shigo gida za ka ci karo da ita a zaure, ita kuma tana fita. Tana ya haka tana ba nuri sauri nake ji. Laraba ce aka ce ɗanta bai da lafiya. Ni ba gani ma nake sosai ba. Kauce ta ɗan makullin yana kan taga. Ka laluba hankali kar ya fada ciki. Wai yanzu a zaure suka haɗu take bashi address ɗin da zai samu ɗan makullin ɗakin. Da Allah da ya makara za su haɗu a zaure. Musamman mata 'yan boko da suke ganin sun waye. Je ka Abuja ka ga sakarci iri-iri. Wai mutum ne baki sun zo za su je gidan shi. Sai an shirya ci ku dakata, ku dakata. Bari in buga waya in je ina hajiya take. Tana nan gidan ko kuma ta tafi wani wuri. Wai shi kansa yanzu ya zo tare da baki gidan, wai yana so ya confirm tana nan ko ba ta nan. Dala wannan mai gida ne? Wai sai ya buga waya. Hajiya eh, ban sani ba ko kina gidan, ta ce menene? A wasu abokaina ne za mu zo. To da Allah ku dakata ku bani kamar awa 2. Dan yanzu maganar da nake da kai ina Maitama. Daga nan kuma ina so zan wuce a Sokoro. Daga nan zan bi ta Shoprite. Daga nan in bi ta Sahad Suto. Wai tana faɗa masa bayan awa kaza za ta gama program ɗinta ta dawo gida, saboda haka ya jira sai wannan lokacin. Sai ce to kun ga an yi sa'a, yanzu da mun je bata nan da mun zama disappointed. Ai disappointing ka ne yanzu ba ka haɗu da shi. Wani sabon disappointing ne saura? A ke abin da ake so ki riƙe shi, ki riƙe shi a matsayin mai gida, abin girmamawa, abin darajantawa. Duk yadda yake wasa da ke, yake nishaɗi da ke, ya mai da ke abokiya, ya mai da ke ƙawa, ke a cikin zuciyarki kin san wannan babban mutum ne mai daraja, mai girma. Ta hanyar sane aljannar ki, ta hanyar sane darajar ki duniya da lahira, saboda kina bashi girma, kina bashi respect. Da Allah za a zauna lafiya a gidan kuma za a zauna lafiya ba? Za a zauna lafiya. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Ƙa'ida ta uku, alamun kin yi nasara a gidanki ko baki nasara ba, shine kin samar da natsuwa a gidan ko baki samar da natsuwa ba. Domin shi auren babban makasudin sa shine a samu natsuwa. Wannan ne dalilin da yasa alarama a cikin suratul Araf sai ka je can ka tinkari bakin duboda, sai Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشيها حملت حملا خفيفا فمرت به.
Na'am.
فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida. Allah shine wanda ya halice ku daga rai guda ɗaya. Ranwa Annabi Adam alaihi salam. Ashe duk taron mu na yayan wane ne? Yayan Annabi Adam ne. Duka muna yayan mutum ɗaya ne. Mu ne da muka zo duniya muka rarraba kanmu, muka kirkiro kabilanci. Kowa wai kabila sai ita ce zababbiya, kowa ya zabi kabila ban sani ba. In ka samu Fulatani, to Fulani su ne masu tsarki. In kai ba Fulatani ba ne sunan ka Kado. In ka samu Babarbare, to bare bare su ne masu tsarki. Wa an ce wani Babarbare wai wannan baya jin yaren Kanuri, ya ce ba ta jin yaren Kanuri, aka ce to da mai tana yin sallah. Kun ga wannan shi wata kila ma da barbare yake sallar kenan.
To Allah ya sa dai ba kirkira ce da ta Fulani ba. Su kuma bare bari idan kai ba babbar bare bane sunan ka kirdi. Shi kuma Bahaushe, Hausawa ne kawai masu asali. Idan kai ba Bahaushe bane sunan ka kabila. Bahaushe fa yace ma kabila ya gama da kai kenan. Ni da na gan shi kamar mutum, kullum ina ganin shi a masallaci, na ɗauka ma wani asali yake da shi, sai da na bincika sai na samu ashe ma kabila ne. Dala tambaye ku, ita Hausar kabila ce ko ba kabila ba ce? Da Qur'ani ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Da Allah ya ce mun sanya ku yanki yanki, ƙasa ƙasa, wa qaba'ila, sannan mun sanya ku kabila kabila. Da Allah wa qaba'ila na Hausa tana ciki ko ba ta ciki?
Tana ciki.
To kai Bahaushe na ka samu hujjar ce ma wani kabila? Kai din ma kabilan ne. Kai Allah ka gafarta mana. Bature in kai ba bature bane sunanka black. Balarabe in kai ba balarabe ba sunanka tukururu. Ashe asalin mu yayan mutum ɗaya ne, yayan Annabi Adam. Allah ya ce waje alamin ha zawjaha. Sai Allah ya cire ƙashin haƙarƙarin Annabi Adam ya halicci matar Annabi Adam, ita ce Hawwa. Kama an tambayi Allah, ya Allah me yasa ka halitta wa Annabi Adam mata wanda shi a cikin aljanna zai zauna? Sai Allah ya ce ga dalili. Dalili shine li ba da banza ba in ji malaman Kanawa. Li yaskuna ilaiha, domin ya samu natsuwa zuwa gare ta. Kenan namiji baya samun natsuwa sai yana da wa? Sai yana da mata. Annabi Adam a aljanna zai zauna, amma aljannan ma ba natsuwa sai an sama masa mata. Gwauro ko a aljanna yana da matsala. Da Allah zai saka aljanna amma ya barka gwauro. Gwauro a aljanna ma ya shiga uku. To balle gwauro a donga. Gwauro Allah ya rufa maka asiri. Wannan sanyi da ake tinkara, wannan sanyi da ya kawo gaba, Allah ka tausaya wa goraye, Allah ka rufa musu asiri, Allah ka ba su amarya da sadaki da akwati mai taya da kuɗin anko da na data. Ka ji wani hamshakin goro ce ai ba da. Ai da ka zama goro ka shiga uku. Goro, ai wani goro ce Allah da Allah malam mai addu'a ya aure, Allah ya baka ikon yin aure malam goro. Wannan sanyin ga ka goro, Allah ya kaga arka ne. Kenan mace in ana so ta samu nasara a ɗakinta, alamun ta yi nasara a zaman aure, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, to shine ta samar da natsuwa a gidan mijinta. Mijin ya ji ba inda yake samun natsuwa a duniya sai ya shigo cikin gida. Duk haushin da aka bashi a waje, da ya shigo cikin gida ya zama ita za ta lallashe shi, ta saman masa da very conducive atmospheric condition. Ka yi sa'ar mata ke. Irin wannan ne mai gida in ya shige cikin gida, ka yi sallama a ce yana zuwa, ka tura yaro a ce dan jira da a ƙara jira ne a ƙara haƙuri. Sai ka gaji kana ƙoƙarin zaka tafi gan shi ya fito da jallabiya da gajeren wando. Gida ya yi daɗi kenan. Amma ka tura yaro mai gida sallama, kan yaron ya fito mai gidan ya riga yaron fitowa, ba sa ce maka akwai rigima a gidan ba. Yaro fa ka tura yaro mai sallama, ya riga yaro fitowa. Akwai matsala ko ba matsala? A ba a samu natsuwa a cikin gidan ba. Wannan ne dalilin da ya sa Khadija bintu Khuwailid Uwar gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ga mala'ika Jibril ya zo. Sai Jibril yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, yanzu nan Khadija za ta zo wajenka, za ta zo maka da wani abun sha, ma'ana madara a cikin ƙoƙo za ta kawo maka. To in ta zo ka faɗa mata inna rabbaha ya qara'u alaiha salam, ka faɗa mata ubangijinta yana gaida ita. Babban magana. Wai dan shi'a ya ga ayatullahi Burtai. Wa ke gaida ita? Ubangijinta. Wa aka turo da gaisuwar? Mala'ika Jibrilu. Wa zai isar da saƙon? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Silsila zahabiyya. Yanzu Allah ko liman zai wuce ta ƙofar gida ga ɗanki, ce kai yaro yaya, ya san ke ɗalibansa, ce ya mahaifiyarka Hadiza, ce tana nan lafiya, maza ka je ka ce na zo zan wuce ina gaida ita, Allah ya mata albarka wa 'ya'yanta albarka da mai gidanta. Da Allah zaki ji daɗi a ranar ko zaki ji daɗi ba? Ai har labari zaki bayar, ke ce liman billahi lazi zai wuce, ni kan yaron ya shigo ma Allah ya sa ina da kusa da zaure da kunne na na ji. Balle Allah ya aiko miki da gaisuwa, Jibrilu ya kawo, annabi ya isar. Bayan wannan sai Jibril ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa bashirha bi baitin fil janna, wa bashirha bi baitin fil janna min lu'lu'in mujawwaf, min lu'lu'in mujawwaf la sakhaba fihi wala nasab. Ku ji wata magana. Ya Rasulullah, kai wa Khadija albishir da gida a aljanna, wani irin gida na musamman. Da me aka gina gidan? An gina gidan ne da lu'ulu'u. Lu'ulu'u ya fi zinari tsada, shi ake cewa diamond, ya fi zinari ya tsada. To lu'ulu'un ma ya kasu kashi biyu, akwai wanda yake dunkulalle, akwai wanda yake gashi a dunkule amma cikinsa a fafare. To irin wannan lu'ulu'u da cikinsa yake a fafare ya fi kowane lu'ulu'u tsada a duniya, shi ake cewa lu'ulu'un mujawwaf. Da irin wannan lu'ulu'u da cikinsa yake a rarake, da irinsa Allah ya sa aka gina mata gida a aljanna. Idan ta shiga wannan gida ba wahala, babu hayaniya, sai natsuwa da kwanciyar hankali. Me yasa Allah ya bata irin wannan gida? Saboda ta samar da natsuwa a gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku tuna lokacin da manzon Allah yake zuwa kogon Saur, ya bar gida ya je ya shiga cikin kogo kamin a fara kawo masa wahayi, ya yi kwanaki a ciki. Khadija ba ta ce masa wai me kake a wurin nan ba. A'a, tunda dai yana son zuwa wurin, ta ba da haɗin kai. Za ta yi masa breakfast ta kai mashi, ta yi lunch ta kai mashi, ta yi dinner ta kai mashi. Ba ta taɓa cewa na gaji wai zaman me kake a wannan wurin ba. Ran da Jibril ya fara kawo masa wahayi, ta ga manzon Allah ya dawo gida cikin wani irin yanayi. Yana zuwa ya ce zammiluni zammiluni, ko dasiruni dasiruni. Ba ta tambaya me yake faruwa ba, ta kwantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta lulluɓe shi, ta zo ta kwanta kusa da shi, yana jin motsinta da ɗuminta a kusa da shi, har sai da manzon Allah ya dawo cikin natsuwa da hayyaci. Ya ce mata mai, ta ce masa me ke faruwa? Ya ce kin ji kin ji abin da na gani, ina jin tsoron kada wani abu ya same ni. Buɗan bakin Khadija ta ce kalla lan yukhziyaka Allahu abada. Wani abu mummuna ya same ka ba zai yiwu ba, har abada Allah ba zai kunyata ka ba. Ga ka mai haƙuri, mai taimakon marayu, mai taimakon mata da mazajensu suka mutu, mai taimakon 'yan uwa da sada zumunci, mai aikata kaza, mai tallafawa masu rauni, mai aikata alkhairi iri kaza da iri kaza. Ta ce ba irin mai halinka ne Allah yake tozartawa ba, Allah ba zai kunyata ka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu natsuwa. Duk abin da Khadija za ta yi a duniya ta ba manzon Allah natsuwa ya samu kwanciyar hankali sai da ta yi. Wannan yasa Allah ya ce zai ba ta gida da aka gina da lu'ulu'u aljanna, gidan da in ta shiga wahala ta ƙare, damuwa ta ƙare, matsala ta ƙare, firgici ya ƙare, cikin natsuwa da kwanciyar hankali za ta rayu saboda ta samar da natsuwa a gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ba matan mu ikon samar da natsuwa a gidan mu. Ana ma abu na huɗu da na biyar, in ana so aure yayi kyau to sai an samu soyayya da ƙauna, sannan sai an samu tausayi a tsakanin mata da miji. Kai, ka ji wasu manya-manyan rukunai, manya-manyan shika-shikan zaman lafiya a gidan aure. Ana nan ma je ka cikin suratul Rum, Allah ya ce wa min ayatihi
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Yayi dan gari.
إن في ذلك لآيات لقوم
Yatafakkarun. Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga alamomi da za su nuna maka girman Allah da ƙudurarsa. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan, yadda Allah ya halitta muku matayenku daga karan kawunanku. Yanzu nan muka faɗa muku cewa an halicci wa matar Annabi Adam daga ƙashin haƙarƙarinsa. Wasu malamai suka ce an halitta muku matayenku daga karan kawunanku, matayenku suka zama mutane 'yan adam irinku. Da Allah ya ga dama sai ya yi maza zalla. In ka tashi aure ba mace, in ka ce ya Allah amarya, Allah ya ce ba matsala, ga sauran halittu na je ka zaɓi abin da ya maka ka aura. In ka ga dama ka je ka aure akuya ta taimaka shi kan gado. Ko kuma ka je ka aure kadangaruwa, amarya da ango su tare akan katanga. Ko ka aure ta macen kwado, ina za a kai amarya cikin ruwa wai. Ko kuma ka auro kura ba takunkumi, ga yadda za ka mata kiss. Ko ka auro raƙuma. Amma sai Allah ya maka matarka mutum irinka. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Saboda me? Litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa zuwa ga wayannan mata. Dan in matarka ba mutum bace, ba da za a samu natsuwa a cikin gidan. Sai Allah ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sai Allah ya sanya mawadda, zurfafaffar soyayya. Ita mawadda tana gaba da mahabba. Ba ce waja'ala bainakum mahabbatan ba. Mahabba ta yi kaɗan a wajen aure, sai an samu mai mawadda. Wani zai ce menene mawadda? Daga sunayen Allah madaukin sarki akwai alwadud. Akwai mai alwadud. Menene ma'anar alwadud? Allah shine mai zurfafaffar soyayya ga bayinsa. Yana son bayinsa fiye da yadda uwa take son ɗanta. Irin wannan soyayya da ta fi ƙarfin soyayya tsakanin uwa da ɗa, irin wannan soyayyar Allah madaukin sarki yake yi wa bayinsa. Zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an taɓa kamo bayi da kuyangi daga wajen yaƙi. Ashe akwai wata kuyanga tana da ɗa jariri, ga ta a ɗaure, ga ɗanta a hannun wani sahabi, sai kuka take takura wa ɗanta ido. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gane wannan ɗanta ne. Manzon Allah ya ce ku kwance ta, aka kwance ta, ya ce ku ba ta ɗanta, aka ba ta ɗan, ta rungume jaririn tana ba shi nono yana sha.
Dan daɗi yanzu hawayen farin ciki suke fitowa daga fuskarta, hatta ma manta da ita cewa ku yanga ce. Manzon Allah duk sanda ya samu damar wa'azi sai yayi wa'azi. Sai ya kalli sahabbai ya ce ku kalli ƙaunar da wannan mata ke yi wa ɗanta, za ta iya ɗaukar ɗanta nan ta jefa wuta? Suka ce ya Rasulullah ba zai yi ba. Saboda me? Suka ce ya Rasulullah kalli irin ƙaunar take gwada masa. Manzon Allah ya ce to ƙaunar da Allah yake wa bayinsa ta fi ƙaunar da matan nan ke yi wa ɗan nan nata. Sai za ka ga Allah ya ce a kai ka wuta, ka zama matsiyaci sosai. Ka ji Allah ya ce kai ka wuta, ka dakuna yadda ba zai gyaru ba. Yadda Allah ke ƙaunar ka ya fi sauƙi uwarka ta ce a kai ka jahannama kan Allah ya ce a kai ka jahannama. Saboda ƙaunar da yake maka, yana maka ƙaunar da ta fi ƙaunar da mahaifiyarka ke mata. To irin wannan ƙauna da ke tsakanin bawa da ubangijinsa ita ce Allah ya ɗosano ya sa tsakanin mata da miji. Shi yasa za ka ga soyayya wani lokaci tsakanin mata da miji da rufin asiri har takan wuce uwa. Yanzu kaddara baka da lafiya an kwanta da kai asibiti, kana yin kashi a kwance, fitsari a kwance, matarka sai ta zauna shekara guda da daddare ba ta bacci, ta wanke zannuwan, ta wanke tufafinka, ta ma wanka, ta sa turare, ta gyara komi. Da safe masu gaisuwa su zo a same ka tsaf, ba a sanya aka kwana ba, kuma duk duniya ba mai ji. Haka ne? In mahaifiyarka ce fa, ita ma duk za ta yi. Amma kusa yadda za a samu matsala da safe, yan gaisuwa suka ce ya jiki, ta ce to alhamdulillah, jiya ma kwana ne bai yi bacci ba ina wanke zawon shi. Saboda ita nan ta ambaci cewa ta wanke zawon ka, ta taɓa wankewa kana ƙarami, menene matsala a ciki? Dan yanzu ma ta maimaita. Amma ita mata ba, kai Allah mun gode maka. Tsakanin mata da miji ana so a samu soyayya mai zurfi, soyayya ta ƙololuwa ke so a samu. Da Allah wanda ke wa matarsa irin wannan ƙauna zai je ya nemi matar banza a waje? Zai je ya nemi wata shaddar kasuwa inda kowa ke tsugunawa ya zuba najasarsa? Ga matarka a cikin gida ta fi waccan tsohuwar dakariyar yarinta, ta fi ta kyau, ta fi ta lafiya. Ita ma da take sa hijabi, hijabi na ƙara gyara mata fata. Wannan ɗumi-ɗumin hijabi da tiririn hijabi ya ƙara gyara fatar jikinta, very soft and smooth. Ka haɗa ta da waccan ƙajaga ya juju wa ma juju akan hanya, kafar matsiyaciya in ka kama sai ka ce azara, tana tafiya katako katako, gatari gatari. Wannan walƙiyar da kafar na yi overdose aka yi na basilin. Ka haɗa ta da matarka. Matar da take wa mijinta irin wannan ƙauna za ta lalace ta je ta yi zina a waje? Ba zai yiwu ba. Kenan ana buƙatar a samu soyayya mai zurfi da ƙauna tsakanin mata da miji. Shi yasa musulunci ya soke auren dole. Ba a auren dole a addinin musulunci. Uba na iya tilasta yarsa ta yi aure, amma ba zai tilasta ta ba sai ta auri wani wanda ba ta so, idan ba wani dalili ne na shari'a ya haifar da a tilastin dole ba. Ta kawo wani ɗan ƙwaya ya yi aski kansa sai ka ce dutsen guga, ga ɗan kunne ga tsakiya, ya sa wando rabin duwawu, ass down, ga wasu kwamtara kwamtaran takalma, tafiyar ma ba za a yi ta masu hankali ba, ana wani tura ƙirji gaba ana baya, wai shi niga ne. Za ka bata ta aure shi? Ba za ka bari ba. A nan za ka tilasta, kai ne wali mujibir, za ka tilasta a matsayin ka na uba, ba zai yiwu ba. Amma matuƙar ta kawo mutumin kirki, tana son shi yana son ta, ba a yadda ka ce ba za ta aure shi ba sai dai ta je ta aure wani. Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Ba auren dole a musulunci. Allah ka gafarta mana. Wa rahama, sannan sai an samu tausayi tsakanin mata da miji. Idan mace tana jin tausayin mijinta, da Allah za ta gasa masa gyada a hannu? Za ta tada masa hankali ta kabli da badi a sallah? Wani ma yana tafiya yana wasa da hannu har yana ca masu tsaya, alhali shi ba ta da su ba. Idan mace tana ƙaunar mijinta, za ta saci abincin gidansa ta sayar?
Za ta lalube aljihunsa ta kwashe? Idan mace na jin tausayin mijinta, za ta yi almubazzaranci da dukiyarsa? Ba za ta yi ba. Kai ma haka ake so ka tausaya mata. Ana so ka ji tausayinta a wurare da dama. Wuri na farko, ana so ka ji tausayinta sanda take amarya, domin ta baro iyayenta da 'yan uwa da dangi, yanzu ta zo ɗakinka. Bata saba zama da kai ba, yanzu za ku zauna, zo mu zauna, kuma an ce zo mu bata. Shi yasa idan za a shiga ɗakin amarya ake so a ɗan samu 'yan gasassa kaza da ɗan misgiril da ɗan shish kebab da 'yan madara da yogurt da ango ba hannu biyu kawai ake shiga ɗakin amarya ba. Kawai ka faɗo mata sai ka ce shaho, alhamdulillah, abin da muke jira yau shekara 7 gashi ya tabbata. Ba wani abin da ya tabbata idan zaka ana so ka ji tausayinta a lokacin da bata da lafiya. Ka nuna mata tausayi da ƙauna, ka nuna mata abin ya dame ka, ya jikin naki da sauƙi, ka ɗan tattaɓa kanta, ka ɗan tattaɓa, ka ce ai ku gashi kan naki yayi zafi, bari a je a samu miki magani. Wallahi wannan rashin lafiya da akwai da zan iya dan karɓa miki ki dan samu sauƙi, da na karɓa miki. Ba abin da ban so kamar na ganki a cikin damuwa. Sai ga ta ɗaya murmushi ta ce ai jikin nawa ma ya fara sauƙi mai gida. Wannan jawaban naka kadai sun fi Panadol Extra amfani a wurinta. Amma ba ta da lafiya ta langabe, ka ce ke saurara ke shi, ni fa ba na son rashin hankali, kin gani nan haka Allah ya yi ni rago miskala zarratin ban ƙaunar shi. Ba ta da lafiya baka tausaya mata ba, kuma sai bakaken maganganu kake gaya mata. Ana so ka ji tausayin ta sanda ta shiga damuwa ta ɓace rai, ko ma wane ne bata masa ran ba sai kai ba. Ka ganta cikin damuwa, ba fada za ka kama ka ce to me aka miki, me aka miki, me aka miki, ni fa ba a bincika ka ji me yake faruwa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya shigo cikin gida sai ga matarsa Safiya tana kuka.
Sallallahu alaihi.
Manzo Allah ya zo ya ce, ya Safiya, me yasa kike kuka? Safiya ta kasa magana, kuka kawai take. Manzo Allah ya matso kusa da ita. Safiya ta ji gabanta ya fara faɗuwa. Annabi yana dab da ita. Me yake faruwa yake Safiya? Ta kasa magana. Manzon Allah ya kama hannayenta da hannunsa masu albarka. Annabi yana kama hannunta, hawayen da ke zuba cak suka ɗauke kamar an ɗauke ruwan sama. Me yake faruwa yake Safiya? Manzon Allah ya sa hannunsa mai daraja yana share mata hawaye. Safiya ta ce ya Rasulullah, Hafsa ce ta bata min rai. Me ya hada ku har ta bata maki rai? Ce mun ta bintu Yahudi, yar ba Yahudi. Gaskiya Hafsa ta faɗa ba ƙarya ta yi ba. Safiya Yahudiya ce, ba Yahudiya ce. To amma saboda irin yadda Ƙur'ani ya la'anci Yahudawa, da aka ce mata yar ba Yahude sai hankalin ta ya tashi. Ta ce miki yar ba Yahude? Eh, sai manzon Allah ya yi murmushi. Ya ce haba Safiya, in bata san ke wace ce ba, aiki ya kamata a ce kin san kanki. Me yake nufi ya Rasulullah? Manzon Allah ya ce to bari in ji wace mata ke da irin matsayin ki yanzu a duniya. Ke fa babanki annabi ne, shine Annabi Musa. Domin ba Yahudi ya ce tana cikin zuri'ar wa kenan? Annabi Musa. Karki manta babbanki annabi ne, shine wa? Annabi Haruna. Karki manta mai gidanki har yanzu annabi ne, wa? Annabi Muhammad. Safiya ta ce da ta ji wani irin daɗi ya kama ta, ba ta san sanda ta fashe da dariya ta rungume manzon Allah ba. Ta ma ka same ta cikin damuwa, to saurara, ni ba irin wannan fushi fushin na banza da wofi bara, to me aka miki, me aka miki, ban san rashin mutunci, saurara ki ji, in gidan ku ke so ki tafi, ke man bayani. Wai gidansu take so ta tafi ta masa bayani. Ana so ka ji tausayin ta sanda take da ciki. Mace yayin da take da ciki tana cikin damuwa, ana so ka tausaya mata, ka nuna mata soyayya da ƙauna a wannan lokaci. A samo hanta, a samo koda, a samo ganyen alayyahu, a samo baked beans, a samo pepper chicken, a samo pepper fish, a samo mixed grill, a samo shish kebab, a samo white rice with salad, a samo Don Simon da Chivita da Five Alive.
Ana so ka tausaya mata sanda take shayarwa. Lokacin da mace ke shayarwa ana so a ji tausayinta, a ba ta abinci mai kyau, don abincin da ta ci jikinta a nan zai samu, abincin da ta ci jaririnta a nan zai samu. Wata ma ga goyo ga ciki, abincin uku ake kasawa, ɗaya nata, ɗaya na jaririn da ke ciki, ɗaya na jaririn da ke waje. Na wajen abincin ne za a markaɗa ya zama madara a bashi a matsayin mama ya sha. Haka ne? Matsiyaci, amma ka je ka ci kaza da kifi a waje ka bata cikin wahala. Sai dare yayi dare kuma da kai da jaririn da ke wajen kuna yin ƙwaryo, amma kuna riƙe riƙe sai wanda Allah ya ba sa. Ana so ka tausaya mata lokacin da take jinin al'ada, ka nuna mata ƙauna da soyayya. Mace tana al'ada gani take kamar mijinta yana kyamarta. A lokacin ake so ka nuna mata soyayya, ka buɗe mata wani sabon shafi na ƙauna da soyayya a wannan lokaci. Ko gishirin andi zaka je ka siyo, ka ce yar waye tashi ki raka ni da Allah shago na zan je in dan siyo kaza. A siyo ma sai mun je tare, cikin sai in ba dole ba ban san rabuwa da ke, da Allah sa hijabi mu tafi. Sai da sa hijabi, kuna dan takawa, ana dan taɗi na dan ƙauna da soyayya, a je shagon mai gishirin andir a siyo. Ta ce da zaka hada mana dan chocolate ma da ba matsala. A ce ba chocolate ba, a hada mata hadda ice cream. Soyayya ta tafi daidai, sai ta ji daɗi. Manzon Allah matarsa ko tana al'ada yakan kwanta da ita, ta lulluɓe tsakanin cibiyarta zuwa gwiwarta. Manzon Allah ya kwanta ya rungume ta, tana jin ɗumin jikinsa domin ta gane baya kyamata saboda tana jinin al'ada. Za a kai lokacin da matarka yan uwanta da danginta manya duk sun mutu, ba ta da kowa. Yau da za ka sake ta ba ta san inda za ta je ba. To ka fi nuna mata soyayya da ƙauna a wannan lokacin, dan ba ta da kowa a duniya sai kai. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Na ce ka'idojin guda nawa ne? Yanzu mun samu guda nawa? Guda biyar ko shida? Shida. Saura nawa? To saura hudun ku bi mu bashi, sanda muka samu lokaci za mu gaya muku. Domin ga mai gwada lokaci. Ai ta wazi sai gari ya waye. Hatta madana ilfajar. Matasan donga kun shirya? Duk wanda ya shirya ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kaga wani goro shi hatsi yake kara Allahu Akbar. Tunda shi goro da ya ta wazi kana tashi har da safe. Tunda in ya koma gida ma da ya zauna nan da ya tafi gida duk ɗaya, wai makafi sun yi dare. To ba za mu yi nan ba, nan za a tsaya. Ango ya tafi da sauran masu mata su tafi wajen iyali su taya su yi wa hajiya, su taya hajiya yi wa Annabi Muhammadu salati. Kai kuma goro ka koma zuwa ga katifa ka nan mara riga, ka ɗora wa tumbin buhun masara kafa. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu yi aiki da wazi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu
ختامه مسك.
Wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس
fasil mutanafisun. A saurara, ba an tashi wazi ba ne, ba an tashi wazi ba ne. Wazi yanzu ma aka fara. In Allah ya yarda tatba'u har radifa, radifa za ta biyo daga baya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu Akbar.